Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to zai iya amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to za ta iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana so Allah ya masa buɗi a harkar kasuwancinsa, yana so Allah ya masa jalabi a harkar kasuwancinsa, yana so Allah ya masa fatahi a harkar kasuwancinsa, to ya yi amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata buɗi a harkar kasuwancinta, tana so Allah ya mata jalabi a harkar kasuwancinta, tana so Allah ya mata fatahi a harkar kasuwancinta, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, to albishirinku, ga sirrin samun jama'a, ga sirrin samun ciniki, ga sirrin samun kwastomomi da izinin Allah. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko shagunansa na tireda ko restaurant ɗinsa ko inda yake sayar da motoci ko shagunansa na tireda ko inda yake sayar da wayoyi ko shagunansa na tireda ko gidajen mayinsa, to yayi amfani da wannan sirri insha Allahu. Mutum zai yi farin cikin da bai taɓa irinsa ba da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, a wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske. A duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, da yake so Allah ya buɗa mar harkar kasuwancinsa, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya, shagunansa na tireda siyayya, restaurant ɗinsa, gidajen mayinsa, inda yake sayar da motoci. To kai amfani da wannan sirri bi iznillahi ta'ala. Allah zai ma buɗin da jama'a maza da mata gabar da yamma za su riƙa zuwa wajenka siyayya insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanta na tireda siyayya ko restaurant ɗinta ko gidajen mayinta ko shagunanta na tireda ko inda take siyar da motoci ko inda take siyar da wayoyi ko inda take siyar da mashina. To ki amfani da wannan sirri da izinin Allah za ki yi farin ciki mai yawan gaske insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan ɗan kasuwa namiji yana so zai yi amfani da shi ko 'yar kasuwa mace tana so za ta yi amfani da shi, to ko mace ko namiji duk wanda zai amfani da shi, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 na daren nan yayi, to sai mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya alwalan nan, to zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. To a raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. A ta biyu ma zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Bayan ya yi zaman tahiya ya yi sallama, to dama mun ce raka'a huɗu. To a wannan biyun da za ka ciko, in ka tashi za ka karko mace ko namiji, sai mutum ya sake tashi sai ya sallar nafila raka'a biyu, sai ya karanta Fatiha ya karanta Suratul Waqi'a.
A raka'a ta biyu ma sai ya karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. Kaga a wancan biyu na farko duka Suratu Yasin ake karanta a kowace raka'a. Wannan kuma Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Inna anzalnahu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi, ciniki, jama'a su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, insha Allahu ta'ala." Haka mutum zai faɗa. To ana yin Inna anzalnahu ne 1000 kullum tsawon kwana 11. A rana ta 12 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai naman sadakar wannan naman. To wallahi wannan sirri duk namiji ɗan kasuwa da ya yi shi, in dai kwastomomi ne, in dai jama'a kake nema ciniki, to za ka sha mamaki da izinin Allah. Duk wanda ya yi shi, mace ko namiji, zai yi farin ciki bi iznillahi ta'ala. Yan Allah ya taimake mu, bisalam.